Cikin nutsuwa.
Ni wani jami'in gwamnati ma muna magana shi, na gaya masa ko kuma su ban ma mutane ba abinci a gun. A kawo abinci, a kawo ruwa, duk a cikin haƙƙinmu ne, a cikin dukiyar talaka ne. A kai musu abinci, a kai ruwa.
Sun san ina za a ci abinci.
Yawwa, a san a ina za a ci abinci, a ina a ba da a dinga kawo ruwa akai akai. In dare ya yi ma, in ta kama ɗan tsiren nan ko shawarma a yoshi.
Gaskiya.
A zo a raba, wanda ya samu ya samu.
Wanda bai samu ba bai samu ba.
Wanda bai samu ba bai samu ba. Tunda dai ai an ce peacefully za a yi abin. To ba abin da ba faɗa ba. Ba faɗa ba ne.
Kawai da takardarka ka ɗaga bukatunka.
Ka ɗaga bukatunka.
A yi abu, a yi addu'o'i, a yi sallah, a yi raye-raye, har da raye-raye ba da
Kowa ya yi abin da zai yi na nishaɗi. A samu in wani awara wata take siyarwa a ga za ta wuce a siya a ba mutane su cinye. Wani abin nan a ci a ƙoshi a koma gobe ma a ƙara fitowa jibi kwana 10 aka ce.
Kuma ni zan so Ba wa'inda za su dan sai da wani abu ma irin masu sai da ruwa ko me su dan zo su kafa a hanyar, tunda kaga an ce yanzu dan Agundi zuwa Nasarawa wajen nan yayi.
tabbatar da ba za a yi 10 ba. Ka gani?
Wajen yayi. Ka Sai da ruwa mai sai da waye ya ajiye.
Wajen yayi. Yawwa. Kuma santa ce da za a yi saurin samun abincin da mutane za su ci.
Za a samu gaskiya.
A in ka kalli nan ta cikin gari ne, in ka kalli can ta fage ne abinci, in ka kalli ko ina girki ne.
Wallahi kuwa.
In bai kamata mutane su je su zauna kuma a bar su da yunwa ba. Yadda Allah ya ina son zaman gida. Ka ganni nan na gaya ma shekara ta 1 da wata 8 ko Kano ban bari ba. Sai da na je Katsina satin da ya wuce. Wallahi ba inda na je. Ina zaunan nan da na ji mutane sun yi kuka ƙiwu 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 sai in ɗaga waya. Abokaina 'yan majalisu da na sani in kira, wani babba da na sani in kira, wani da na sani a can in kira, duk in ji me za su gaya. Wallahi bari ka ji kalmar da nake taɓa fara gaya musu. In ce wai ba kwa tunani ba wannan yanayin da ake ciki, ba kwa ganin ya meye mafita ne. Abin da zai fito ma daga bakin kowannen su zai ce maka wallahi yanayin nan da aka shiga. Su sun ma rasa inda gwamnatin ma me take, ita kanta gwamnatin ma bata san me za ta yi ba, bata san mugunta ce kawai mulkin nama ake, amma wallahi ba a san yadda za a yi mana gyaran ba. To kuna gani nan lokaci kaɗan sai wallahi ba wani. To ba ku san wahalar da ake sha ba, sai ka ji mutum ya ce wallahi na fi ka sani. Ya ce shekaran jiya da na je constituency ɗina ko kaza, inda yana kashe miliyan 1 zai ce maka wallahi zai kashe miliyan 20 ko sha.
Ni fa abu
Aka ga dama wa ƙasar. Shi yasa ni barin gaya ma gaskiya Sharfaddin. Wai ka zo ka ce wai duk abin da aka yi a gwamnatin Buhari wai laifinsa ne shi kaɗai, ba laifin wannan shugaban ƙasar na yanzu, ƙarya ne.
A'a ba zai yiwu ba.
Barin gaya ma dalilai na. Ai da Kwankwaso da Atiku da su Bukola Saraki ba da su duk aka yi kamfen ɗin kawo Buhari ba, da su Tambuwal. To su me isa suka ga bari su gudu da suka ga abubuwan da ba su da kyau.
Shi kuma me yasa ya tsaya?
Shi me isa ya tsaya?
Shi ne ai.
A'a. Ni magana ta gaskiya mana.
Me yasa an ga
Wai gwamnatin baya ce kai kaza, gwamnatin baya ce kai kaza, me isa kuka zauna? Waɗanda suka san cewa gwamnatin bayan ba haka aka yi da ita ba, abubuwa sun canza sai suka yi maza suka
Tambaya ɗaya nake so ka yi a nan kuma sai ka ce to dan Allah tun da an ce Buhari bai daidai ba, to a ɗauko maka waje ɗaya da shi Tinubu ya taɓa fita ya ce Buhari bai daidai ba.
Ya fita yawwa a wancan gwamnatin ma ya ce bai har a wannan gwamnatin ma.
Har a wannan gwamnatin ma a fito inda ya fita da bakinsa ya ce Buhari bai
wani abin haushi, ni fa kuka zaɓa, ni ya kamata yanzu in ce muku eh nan kaza ne, nan ba kaza ba ne. Wai sai ka ji wasu wai karnuka a siyasa suna fitowa suna cewa kaza ka shi mai isa ba zai magana ba, shi wanda aka zaɓa ɗin.
Ayo, duka duba maganganunsa cewa yake Buhari, shi fa Buhari cewa ya a zaɓi Bola Ahmed Tinubu zai riƙe amana, zai ɗora inda muka.
To.
Shi ma Tinubu haka ya ce a zaɓe shi zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya.
Kuma ba wannan ba, duk abin da yake na Buhari ɗaya. Eh, ga ta nan na saba ganin ka da ita akan titi. Ka koma gida, don me zan koma? Right ɗina ne ya ban. Ok, na gama, ni ne gwamnati, na kama ka, na je na rufe. To sannu da rufe ni. Na baka shekara 20 a gidan yari, to ina zaune ina jiran ka. Ku je ku ci duniya. Wannan ƙasar, dan ka ban shekara 20 ina prison, na fito protest. Wannan shi ƙasar, kai me za ka ji daɗi a ciki?
Wallahi.
Wani bidiyo nake gani fa ana interview da wani, ko na gaske ne ko ƙarya ne, ƙasar da za a zo ana wannan maganar abin ta wannan ƙasar tar da shugabancin cikinta. Ya mutum ake tambaya akan makami, ka taɓa kisa, yana shi fa ya kashe.
Ba wanda yake cewa jirgi ne kawai bai sata ba.
Ya ce jirgi ne kawai bai, kana tambayan mutum ƙiri-ƙiri yana gaya ma ya yi kisa, yanzu ma in suka fito kaza, in suka fito kaza. To ƙasar da ake wannan shine wa kake tunanin in an fito zanga-zanga wasu wai za su hargitsa, za su shige su ci gaba da sace-sace.
Shi wannan da ya kisan zanga-zanga ake lokacin?
Ba maganar zanga-zanga.
Ha, ba zanga-zanga ake ba. Kwanaki fa ina gani 'yan jarida suna magana, ana faɗa a wannan unguwar Ja'in. Kwanaki can yaran ne suka fito da makami, suka zo har cikin asibiti, suka bi gado-gado, suka karɓe abin da za su karɓe, suka juya suka koma.
Wayoyi da kuɗaɗe suka karɓa. Ƙwarai an yi haka.
Wayoyi da kuɗaɗe. Su zanga-zanga suka fito.
An kira ni a waya a wannan lokaci. Ƙwarai da gaske.
Wannan abin ma ya zama ruwan dare.
Ƙwarai da gaske.
Kawai abin da mutane za su fahimta shine a mai da hankali kawai, a haɗa kai, a yi kuma abu tsakani da Allah. Abin da yake cutar mu ba ma tsoro ba kawai, akwai wani abu da yake ranmu. Ni abin bai shafan ba, ni ina da tukunyar da zan ɗora a gidana. Wallahi albishirinka, yau gobe, yau gobe kai ma sai kaga tukunyar na a ƙasa, in dai wannan zuciyar gare ka.
Duk wayannan da kaga yau suna maula.
Daga farawarsa, 'yan kasuwa nawa ka sani dan Allah wanda za a ce maka wannan da yana da miliyan 10 farkon hawan Tinubu, yanzu bai da ko kwabo? Duk wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, musamman masu harkar daga irin su ɗan ƙaramin oda ne wanda za su tura Dubai kaza a yi musu oda su kawo, duka